Bara ta halalta ne kawai ga mutum uku, jama'a. Ina ji mun sha faɗin wannan. Bara ga wa ta halalta? Ta halalta ga yanayin mutane guda uku. Hadisi cikin Sunan Abi Dawud, hadisin Qabisa ibn Makhariq. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tahillu al-mas'alatu illa li ahadi thalathati. Roƙo da bara bai halarta ga kowa ba sai ga ɗayan mutum uku. Na farko ya ce rajulin tahammala hammalatan fahallat lahu almas'alatu hatta yusibaha thumma yumsik. Mutumin da ya kinkimi bashin wani, wani ne ake bin sa bashi da yawa ya kasa biya, an sa shi gaba. Kawai sai ka zo ka ce to wannan bashin da Allah ƙyale mutumin da wannan bashin ya dawo kaina, ni zan biya ka. Ni zan biya ka wannan bashin. To kai din kuma da ka je ka lalaba sai ka ga ba komai, kuma abin ya riga dawo kanka. To an yarda maka ka je ka yi roƙo don ka samu abin da za ka biya bashin wani. An fahimci wannan? Na biyu, wa rajulin asabathu ja'ihatun ijtahat mala fahallat lahu almas'alatu hatta yusiba qiwama min aish. Da mutumin da yake musiba ta aukawa dukiyarsa, watakila manomi ne, ya ji ya ɗebo kaji ya zuba su sun kai 10,000, lokaci guda duka sai suka mutu baki ɗaya, kamar yadda ake yanzu. Haka wannan ai ya gaba da bala'i ko? Ya dawo babu komai, abin da zai ci a gidansa babu. Ko mutum ne ya dogara da motarsa mai zuwa Lagos, sai ta faɗi, shikenan sai ta ƙone, shikenan bai da komai. To shi ɗin ma sai aka ce halat lahu almas'ala hatta yusiba qiwaman min aish. Ya halarta yayi roƙo, yayi bara da ɗan ƙanƙanin lokaci kawai don ya samu abin da zai ci. Yana samun abin da zai ci sai ya daina. Na uku, rajulin asabathu faqatun hatta qala thalathatun min dhawi alhija min qaumihi inna fulanan asabathu faqa fahallat lahu almas'alatu hatta yusiba qiwaman min aish. Mutumin da talauci mai tsanani ya dabaibaye shi, har sai da mutum uku daga cikin mafi kusantar danginsa suka hango abin da yake cikin yanayin da yake ciki, suka ce ya ku mutane, wani fa yana cikin talauci mai tsanani, a agaza masa. To wannan mutumin ya halarta shi ma ya yi roƙo har lokacin da zai samu abin da zai ci sai ya daina. Kun san ƙarshen hadisin? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci sahabin Qabisa, sai ya ce fama siwahunna min almas'alati ya Qabisatu suhtun ya'kuluha sahibuha suhta. Duk abin da mutum ya je roƙa ya ci bayan wannan, bayan waɗannan mutane guda uku, haramun yake ci, yana cin sa kuma a haramun. Sai kai magana sai manyan malamai su fara karewa. A wa amma al-yatima fala wa amma sa'ila fala tanha lis-sa'ili wal mahrum. Sai a canja maka ayoyi wanda duka wannan ayoyin baki ɗaya ba sa gurin su, ba a kawo su guraren su. Eh, wa amma sa'ila wala tanhar, wani irin maroki ne irin wa'annan guda uku da aka ci. Wallahi nan wani ya taba gaban cewa akwai maroki da yake nan masallacin Juma'a da daɗewa wajajen shekaru 15 da suka wuce, yana da bas bas guda biyu, kuturu ne a nan masallaci, yana da bas guda biyu na kasuwanci, amma bai daina bara ba. Wannan me yake ci? Suhtun ya'kuluha sahibuha suhta.